Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda me kuma na miki ni sarkin laifi? Fa'iza ta faɗa cikin mamaki. Au, raina min hankali zaki yi da zaki ce baki san abin da kika min ba. So nawa zan ce miki kar ki ƙara fakin ruɓaɓɓiyar wheelbarrow ɗinki a parking space ɗina? Kowa ya san inda nake ajiye motata kuma na ja muku kunne. Kar wani ya ajiye min, sai ki ɗauki wani shegiyar ruɓaɓɓiyar motarki ki ajiye min shi a wajen don kin raina ni ko? Fa'iza ta ce, don Allah yaya, duk parking lot ɗin gidan nan sai ki ce a wajen da kike so za ki dinga ajiye mota? Na shigo a gajiye ne shi yasa na yi fakin a wajen tunda shi ne direct daga shiga. Kina son ajiyewa a inda babu wuyar fakin, ni kuma ko oho kenan ko? Wallahi kika kuma min fakin a wajen zan buga motar. Sai dai ki yi abin da za ki yi, wawiya kawai. Fu ta wuce ɗaki ba tare da ta amsa gaisuwar sauran 'yan uwanta ba. Mahaifiyarsu tana jin su ta girgiza kai ta bi ta ɗaki. Tana barin wajen ƙaninta Fahad wanda ke bin Fatima mai shekaru 15 yana SS2. Ya yi ƙaramin tsaki ya ce, wallahi yaya Farida tana da mugun matsala. Ban san me ta ɗauki kanta ba. Ko hirar arziki ba za ta iya zama ta yi da mu ƙannenta ba sai ta dinga wani shan ƙamshi. Kamar ta fi mu wani matsayi ne ko me take tunani? Ya ja tsaki, ni fa ba wani son ta nake ba, ta fiye girman kai da wulaƙanci. Ko dan ta ga Daddy ya fi son ta ne oho. Fa'iza ta ce, ni ma ba ta wani burge ni, ban san a ina ta gado wannan girman kan da wulaƙanci ba. Daga Mommy har Daddy ba halinsu ba ne. Ɗan auta Salim mai shekara 13 ya ce, we have a big problem. She feels important, bata taɓa wasa da ni ba. Farida na shiga ta wurga jakar hannunta da ledar wayarta a kan gado tana jera tsaki akai-akai. Ta ce, I don't know people problem wallahi. Tun safe aka yi ta ɓata min rai musamman ma talakawan banzan nan. Ta ja tsaki. Momi ta salama bayan ta turo ƙofa ta samu waje a bakin gado ta zauna tana kallon Farida. Da ta turo baki don ta san abin da ya shigo da momin nasu. Ina son magana da ke Farida, Momi ta faɗa ita ma fuskar ta a ɗaure. What again? Ta faɗa tana turo baki. Please Mommy. Yau an ɓata min rai da yawa. Kar ki ƙara min wani, don na san zancen naki ba zai wuce wanda kika saba min ba. Kuma na haddace su. Momi ta ɓata rai ta ce, you are very stupid Farida. Zan sassaɓa miki in baki ban lokacinki ba. Yanzu abin da kike wa ƙannenki ya kamata kenan? Ke a duniya babu wanda za ki yi zaman lafiya da shi, sai dai ki yi ta kumbure-kumbure a banza da wofi. Ba wanda ya taɓa ki. Ki sani wannan ƙuncin da kike ɗaura wa kanki cutar da ke zai saboda kin cunkusa wa zuciyarki. Za ki kasance a rashin walwala da nutsuwa. Waɗannan ƙannen naki ya kamata ki janyo su jiki. Ku so juna ba wai ki dinga tura su daga jikinki ba. Wallahi wallahi Farida, ƙannen nan naki su ne gatanki nan gaba. Ina jiye miki halin rayuwa ne shi yasa na matsa ki canza halinki don ba mai kyau ba ne. Ina jiye miki gaba ne. Ba yanda Ubangiji baya lamarinsu. Amma da ke ba ki da wayo ba kya hango gaba kin tsaya kina ta hauka. Kin ɗaura wa kanki girman kai wanda ba yanda zai kai ki sai da na sani. Dadinku yana ɗaure miki gindi ni kuma na san ba gata yake miki ba. I'm telling you for now, wallahi ki canza halinki. Ki janyo ƙannenki a jiki saboda halin rayuwa. Ta fice daga ɗakin fuskar ta babu walwala. Farida ta ƙara jin ɓacin rai, ta ɗauki waya ta danna wa daddyn ta waya a Bangkok. Yana tsaka da meeting ya ga call ɗin favorite ɗin shi, ya yi picking. Don duk abin da yake yi baya yarda wayar ta yi miss call. My favorite, how are you? Ya faɗa daga ɗaya wayar. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi ta kasa magana. Subhanallahi, ke da waye? Please stop crying and talk to me please. Hankalin shi a tashe yake jin kukanta. Daddy, kowa ya tsane ni har da Mommy. Ban san me na tsare musu ba suka tsane ni. Duk abin da na yi sai ya zama laifi. Mommy ma baki ɗaya kallon muguwa take min. Sam duk abin da na mata ba ta appreciating.
Tana ta complain, ta yi ta kawo min unnecessary fault. Ta tsane ni, ta fi son su Fa'iza Daddy. Ko dai ba ita ta haife ni ba ne? Please tell me. Alhaji Almustapha ya ce, ki yi haƙuri my favorite, insha Allah weekend zan zo gidan. Zan zo gidan, zan ji dalilin da ya sa take takura miki. Please, ki daina kuka kin ji? Ko da yaushe ki dinga tunawa, ni babanki ina son ki sosai. Kuma duk yanda yake kina nan, a duk inda nake kina nan a raina. Ya yi ta rarrashin ta har ta ji sauƙi suka fara hira. Farida ba za ta wuce shekara 19 ba, tana 200 level a Bayero University. Mahaifinta ya sangarta ta sosai. Yana sakar mata kuɗi yadda ya kamata kuma baya ganin laifinta. Duk abin da take so shi ake mata, tun da ta taso ba ta san ta nemi abu ta rasa ba. Ita ce babba amma ƙannenta ba sa yin abin da take yi na sangarta. Farida ba ta san mutunci ba bare ta ɗaga wa mutane kai. Tana da wulaƙanci ba kaɗan ba daga firamare har zuwa secondary. Malaman kiyayarta suke yi don da ta yi laifi sun hukunta ta sai ta sa a kore su a aiki. Hatta principal ba ta raga mishi. Ba ta da ƙawa saboda duk wanda ta raɓe ta wulaƙanta ta take yi ta dinga hantararta. Tana mata ihu, don haka duk wacce suka yi ƙawance ba sa wuce wata 2 sun ɓaɓe, musamman masu zafin kai irin ta. Fatima ce suka jima da ke mai haƙuri ce da kawar da kai. Ko da yake ita ma Fatimar da faɗa suka fara a first year ɗinsu a university. Course ɗaya suke karantawa, Business Administration. A wajen registration suka haɗu, Farida na jingine a jikin bishiya. Dadinta ya haɗa ta da wanda zai mata komai don kar ta sha wahala. Fatima ta zo wajenta da sallama ganin ta tsaye ita kaɗai. Farida bata amsa mata ba sai kallon raini da ta bi ta da shi. Ganin babu abin raini a wajen Fatima, kama daga suturar jikinta zuwa fatar jikinta ya sa ta ɗan sassauta. Ina wuni, ya gajiya? Fatima ta faɗa mata with smile on her face. Fine, Farida ta bata amsa ba tare da ta kuma cewa komai ba. Ta ci gaba da duba wayarta. Fatima bata damu ba ta ce, sunana Fatima Yusuf, and so? Farida ta faɗa tana mata kallon uku saura. Shiru Fatima ta yi ba tare da ta san abin da za ta ce mata ba, ta ci gaba da tsayuwa cikin mamakin hali irin na Fatima. Kin saka ni a gaba, kin yi shiru. In ba ki da abin faɗa you can give me breathing space. Bakinta a yatsune Fatima ta ce, Allah ya baki haƙuri, ta gaba abinta. Bayan sun fara lecture, Fatima na tafiya a mota Farida ta zo da gudu ta bugi motarta. Birki Fatima ta ja ta fito don ganin ɓarnar da aka mata. Farida ba ta da niyyar fitowa a nata motar, tana zaune ko kallon wajen ba ta yi. Fatima ta hau buga window ɗin motar da ƙarfi, a hankali glass ya fara sauka. Farida ta toshe da glass ta kalli Fatima ta buɗe baki da ƙyar ta ce, nawa ne zai gyara miki mota in baki don ban da lokacin da zan tsaya dogon magana. Fatima da mamaki ya cika ta ta ce, who the hell did you think you are da za ki buga min mota kina tambaya ta nawa za ki bani? Wato ba za ki iya bani haƙuri ba kenan. Farida ta cire glass ɗin idonta ta fara kallon Fatima daga sama har ƙasa ta ce, ni ce zan ce miki ki yi haƙuri? Tana nuna kanta da hannu. A wasa ma kike yi, ba wanda ya isa in ce mishi sorry a duk duniyar nan. Kin san waye ubana a garin Kano kuwa? Fatima da ranta ya fara ɓaci kasancewar mai haƙuri bai iya fushi ba. Ta bugi motar da ƙarfi ta ce, you are very stupid, waye uban naki da za ki wulaƙanta ni in ƙyale ki? Baki isa ba wallahi. Yanda kike jin ubanki wani ne haka nawa uban yake. So ki sani ba ki da kuɗin da za ki biya ni duk inda aka yi. Wallahi ke ‘yar matsiyata ce, sam baki gaji arziki ba. Duk yanda aka yi akwai jinin tsiya a jikinki, wawiya kawai. Ke wace ce da za ki mayar da ni banza? Je ki da halinki, nan gaba za ki haɗu da wanda ya fi ƙarfinki. Da ganin Fatima ranta ya gama ɓaci, ji take kamar ta shaƙe Farida. Farida zagin ya mata ciwo sosai tunda take ba wacce ta taɓa ci mata mutunci haka. Ga mutane a wajen, take suka fashe da dariya, takaici ya ƙara kama Farida. Ta rasa amsar da za ta bayar ta wuce. Ta rasa amsar da za ta bayar ta wuce, ƙarshe tana buɗe baki za ta iya fashewa da kuka don a wuya take. Fatima ta ja motarta ta yi gaba, Farida ma ficewa ta yi a makarantar cikin baƙin ciki da ƙunci. Bayan watanni suka kuma haɗuwa a restaurant, ba wanda ya ce wani ci kanka.
Daga nan sai suke yawan haɗuwa. Ganin irin motocin da Fatima ke hawa ya sa Farida take tunanin Fatima 'yar babban mutum ne. Saboda haka ya kamata ta samu kusanci da ita. Don haka wata rana Fatima na zaune a hall, ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "Good morning." Fatima ta kalle ta don ta tabbatar ta taɓe baki ta ce, "Morning," ta ci gaba da karatun da take yi. Farida na son su fara shiri, sai dai girman kanta ya hana ta saukowa su yi maganar arziki. Haka ta karaci zamanta, ba wanda ya kuma kula wani har aka tashi. Daga nan Farida ta ci gaba da shige mata duk da ba ta mata magana, daga morning sai bye in an tashi. A haka har suka saba suka zama ƙawaye. Fatima na matuƙar haƙuri da Farida. Duk abin da Farida ke so haka za ta biye mata saboda tsananin haƙurin da take da shi. Sai dai in ya zamana abin da ya kamata ta gaya mata gaskiya ne, takan daure ta faɗa mata. Mutane da dama sukan ce wa Fatima tana ƙoƙarin zama da Farida. Don gaskiya ba za su iya ba, sai dai ta yi dariya ta ce, "Insha Allahu zan canza ta. Ko ba duka ba." Sai dai Farida ta yi nisa, ba wanda ya isa ya canza ta ta daɗi. Farida na kwance, a cewarta an ɓata mata rai, ko abinci ba ta jin za ta iya ci, da ƙyar ta lallaɓa ta yi sallah. Ta koma ta kwanta tana cin magani. Kowa na zaune a falo suna hira kamar yadda suka saba, ita kam tana kwance kamar yadda ta saba kullum. Sam ba ta sakewa ƙannenta, suna mugun tsoronta. In ba ta gida daɗi suke ji don sun san da ta dawo sai ta yi complain. Momi ba yanda ba ta yi ba, abin ya gagara, don haka ta ƙyale ta. Washe gari ta shirya cikin matsatstsun wando, ta saka riga mai ƙaramin hannu, ta yafa gyale ta fita zuwa falo. "Good morning" ƙannenta suka bi ta da shi, ba wanda ta kula a cikinsu. Dining table ta wuce ta zauna tana buɗe kulolin abincin tana ɓata rai. "Larai, Larai," ta ƙwalawa mai aikin su kira. Da gudu Larai ta zo jiki na rawa. "Meye wannan?" Ta tambaya tare da nuna tuwon da ke cikin flask da hannu kamar ta ga kashi. "Hajiya ce ta ce a mata ɗumamen tuwon jiya." Larai ta faɗa hankalinta a tashe. "Ba ki da hankali? Wannan baƙin abin za ki ajiye mana a kan dining? Kalan in yi amai ko? In Hajiya ta ce ki ajiye mata sai ki ajiye inda zan iya gani. Come and pack this shit." Larai ta ce, "Ki yi haƙuri anty, na Hajiya ne, ita ta ce in ajiye. Ba zan iya ɗauka ba, don Allah ki gafarce ni." Tas! Paris ta wanke mata fuska da mari. Bata sauke hannunta ba Hajiya ta wanke ta da mari mai kyau ita ma. Farida ta kama fuska ta zaro ido waje, "Momi, kika mare ni? Kawai saboda wannan 'yar aikin? Me yasa kika tsane ni ne Momi? Anya ke kika haife ni kuwa?" Hawaye take yi sosai sai ka ce wacce aka wa dukan tsiya. Momi ta ce, "Na mare ki saboda 'yar aiki, me ta yi miki? Larai ta girme ki sosai, tana da yara. Dan kawai tana aiki a gidan nan sai ki ɗauki hannunki ki wanke ta da mari don abin da nake so? Ke wace ce da za ki hana ni yin abin da nake so a gidan mijina? Ni na ce ta mini ɗumamen tuwo miyar kuka, shi ne za ki ce ta kwashe har ki mare ta don ta ƙi? Farida, ki bi rayuwa a hankali ina gaya miki. Wallahi tausayinki nake ji, rayuwa ba ta da tabbas. Da a ce kin san me nake jiye miki, da ko da kuɗi ba za ki dinga yin wannan iskancin da kike yi ba. Larai da kike gani ta fi ki tabbas don ta san inda ta dosa. Haba don Allah, Farida, ya kike son in yi da ke ne? Ba kya ganin kowa da mutunci? Ina jin abin da kike yi a gari fa. Wai kin ɗauka gwaninta kike yi? Ya kamata ki tausaya wa rayuwarki, ki gyara tun yanzu kafin lokaci ya ƙure miki ki zo kina da na sani." Faɗa sosai Hajiya Amina ke mata mai ratsa jiki, ita kuma ta ɗauki hakan a matsayin tsana ne. Har yanzu tana tunanin anya Momi ce ta haife ta kuwa? Ko dai kishiyar uwarta ce ne saboda tsananin tsanar da take gani Momi ta yi mata. Ta sha tambayar dadinta wace ce uwarta, don ba ta yarda Momi ce mahaifiyarta ba, sai dai ya ce, "My favorite, mominki tana son ki sosai. Tana sa ki a hanya ne," amma sam ba ta yarda. Dan ta ga ba ta yi wa sauran ƙannenta hakan ba, ita ce kaɗai aka tsana. Larai kan tana ƙasa tana wasa da tsohon gyalen da ke jikinta, har yanzu jikinta bai daina rawa ba. Larai bazawara ce, Allah ya yi wa mijinta rasuwa sanadiyyar haɗarin mota. Ya bar ta da 'ya'ya huɗu. Ba wanda take taimaka musu, aikin da ta samu a gidan ne ke taimaka mata. Har ta ciyar da yaranta ta saka su a makaranta. Kullum daga gidan take tafiyar musu da abinci a wadace wanda za su ci har su ba wani. Ga albashi mai tsoka, in ba don hakan ba, da tuni ta bar aiki a gidan. Ɗaki Farida ta koma ta hau gado tana kuka, ta ɗauki waya ta kira daɗin da cikin kuka ta ce, "Gaskiya na gaji daɗi.
Gaskiya na gaji Daddy, ka dawo. Gaban shi ya yanke ya faɗi ya ce, me ya faru my favorite? Ina fatan dai ba wani abu aka gaya miki ba. Muryar shi na rawa. Tell me, is mommy my real? Ni na kasa yarda cewa mommy ita ce mahaifiyata saboda ta tsane ni. Yanzun fa yau ta mare ni kawai saboda 'yar aiki. Ta ƙarashe maganar da tambaya still tana kuka. Alhaji Almustapha ya sauke gwauron numfashi ya ce, ki haƙuri, zan zo in sassaɓa mata. In ji dalilin da ta marar min princess. Sai na rama miki in ba ki haƙura ba. Anything for my baby, amma mominki ita ce ta haife ki, tana son ki sosai, tana ƙoƙarin saka ki a hanya ne. Ba tsana ba ce, I'm supposed to do that. Sai dai ba zan iya ba saboda son da nake miki. Ya yi ta rarrashinta kamar wata baby. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.